Nakasa ba ta waya ba ne, taimakawa wanda yake nema a sadda yake buƙata ba aibu ba ne.
Ya baki ƙwayoyi, kika yi amfani da su wajen hallaka abin da yake cikinki.
Yanzu ba abin da ake ciki shine mutanen nan suna ƙoƙari ne su kai yaron nan kara gaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam.
Cin zarafin mata ba abin burgewa ba ne.
Wannan yarinyar da kike kallanta mabuƙaciya ce, tana buƙatar a taimake ta.
Allah gafarce ni.
Ka sani duk matakin da gwamnati suka ɗauka a kanka babu abin da zan iya yi sai an ɗaure ka.
Muguwa, muguwar uwa.
Wannan shine adalci.
Ƙwatar 'yanci. Sabon labari mai ɗauke da sabon salo, ba da sadaka ga nakasashe ba illa ba ne, shi ko yawon baran mabarata ina matsayinsa.
Ɗaya daga cikin mu aka yi faɗe.
Ƙwatar 'yanci. Allah shi san mafarkin kurma, makaho waye gatanka.
Akwai wani wadda yake da magana face kai ma'aikinka?
Ƙwarai akwai. Su ne waɗanda suka jajirce wajen ganin sun ƙwato wa talaka 'yancinsa kuma ba da son zuciya ba.
Ƙwatar 'yanci.
Da girman ikon Allah, insha Allah sai mun kawo ƙarshen fyaɗe a ƙasar nan.
To wallahi ubansa ma bai isa ba balle shi.
Shari'an da Hashim zai fuskanta ranar 24 ga wannan watan an kawo shi kotunki.
Me kuma ya faru?
Likita, akwai matsala.
Wallahi babu abin da na fi so a duniyar da ya wuce ɗana. To kai kenan Hashim.
Ƙwatar 'yanci.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine abin da ya faru da Lubabatu Garba.
Amma Luba, me ya kai ki ɗakin shi?
Ina ja miki kunni mai shari'a, jan kunninki nake.
Ni mai shari'a Zainab Nazir ba ni da kokonton cewa kai Hashim Nazir ka aikata wa'annan laifuffuka da ake zargin ka da shi.
Uwa ta ɗaura ɗanta. Sharhi bayan sharhi, tuntuɓa bayan tuntuɓa, cin zali da rashin adalci, bin doka da oda, tabbatar da gaskiya don kawar da zalunci.
Ita Ladiya zan kashe ta. Shi ma Garban in kashe shi. Waye saura wanda zai je ya bada wannan shaida?
Ƙwatar 'yanci. Shiryawa Muhammad Ali, ɗaukar nauyi Hamza A. Alkasim, ba da umarni Hassan Musa.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna MD Entertainment Hausa TV.
Ah, ina za ka je kuma?
A dama zan an so mana sigari ne.
Sigari kuma? Waccan kuma da ka ajiye ta ya za da ita?
Eh to ai na ga kin shanye, na yi tunanin ta ƙare, shi ne nake so in siya mana wata.
Kai? Ni za ka raina wa hankali? Ni za ka yi wa irin iskancin da kuke yi na ƙananan 'yan bariki? Ya fi ƙarfin ka raina min wayo, ka gane ko? Yau kwanan ka nawa? Yau kwanan ka 3.
To sai me?
Ok, sai me ma ka ce? Su hotel ɗin da nake zaune a ciki duk ran da ban biya su ba zuwa nake na ce musu ban yi ciniki ba kenan? Wallahi wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah idan ka ga na baka mukullin nan sai ka biya ni kuɗi na. Ni baka isa ka raina min hankali ba. Ni ba ƙananan in iskan nan ba ne, ka gane ko? Ka je ka nemi gajoji irin ka. Amma ni na wuce tunaninka.
Yanzu ki riƙe makullin kenan?
Eh, na riƙe.
Yar uwa, yan hisba, yan hisba sun zo. Hisba.
Malama, me sunanki?
Sunana Z Baby.
Z Baby? Me Z Baby? Me baby? Baki da wani suna? Ko baki da sunan mahaifi?
Sunana dai Zainab.
To me saka kika tsinci kanki a cikin wannan harkar sana'a ta bariki? Ko wani ne ya tilasta miki? Talauci? Ko auren dole? Ma'ana rashin kuɗi.
Yallaɓai, babu ko ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin da kai mu.
To amma duk yawancin waɗanda muke kamawa zan ga labarin bai rasa nasaba da irin abubuwan da na sauta miki. Amma kina ga ya sha bamban da nasu. To me ya faru?
Kamar yadda na gaya maka dai yallaɓai, ni sunana Zainab. Kuma muna zaune a garin Kano ni da mahaifiyata.
Assalamu alaikum Zainab. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab, tun akan hanya nake ta miki magana, amma baki tsakin saurare ni ba. Lafiya dai ko?
A tunanina malam, wannan ba mutuncinka ba ne a ce ka tsaida ni akan hanya.
Ah, haka ne, gaskiya ne, sai yanzu na gano abin da kike nufi.
Wannan shine bambancin mai ilimi da jahili.
Me kenan?
Karɓar gyara a lokaci guda. Kaga baka yi la'akari da cewa kai malami na ba ne, amma ina maka gyara ka karɓa.
Haka ne. Watan akwai magana da nake son in yi da ke mai muhimmancin gaske. Na ji labarin abubuwan da suka faru da ke, ban ji daɗi ba. Watan Zainab, a koyaushe idan Ubangiji ya shirya faruwar wani abu ga ɗan adam, yakan iya faruwa ne. Sannan kuma ɗan adam baya iya tsallaken wannan abubuwan idan za su fara gare shi ba. Mafi kyan ɗan adam shine wanda yake rungumar ƙaddara. Kuma ki daina damuwa da dukkan abubuwan da suka faru da ki. Ki cire damuwa a cikin ranki.
Kar ya dame ni fa kace malam. Wannan abin ya zama dole ya dame ni. Kuma zai ci gaba da damuna har ƙarshen rayuwata. Sai dai kawai zan yi ƙoƙari na ɗau dukkan matakin da ya dace don gudun hakan kar ya ƙara faruwa da ni nan gaba.
Wani mataki ke son ki ɗauka, Zainab? Ki sani fa, duk wani mutum da Allah ya haɗa mutum zama da shi, yakan ɗauki darussa a tare da shi a wannan zaman da suke yi.
Kamar yadda na ɗauki darasi a zamana da Kamal.
Zamana da Kamal ya koya min abubuwa guda biyu. Na farko, kan da ƙara ɗaukar wani mutum da muhimmanci a rayuwata. Na biyu kuma, kan da sake yadda da wani mutum.
Ah, Zainab, ba duka ne aka taru aka zama iri ɗaya ba. Ki daina ɗaukar wannan matakin.
Dukkan maza haka suke, malam. Wannan karo na biyu kenan. Duk mutumin da ya zo neman aure na sai ya guje ni. Ban san mene wa mutane ba. Mene wa Kamal da zai Ƙaunace ni kuma ya nuna yana son zama da ni. Amma daga ƙarshe labarin iri ɗaya ne, shi ma daga ƙarshe ya zo ya guje ni.
To amma me yasa kowanne daga cikinsu yake rabuwa da kai ba tare da wani dalili ba?
Ni ma wannan shine babban abin da yake damuna kuma yake tayar min da hankali. Amma duk lokacin da abin ya faru, mama na magana ɗaya take gaya min. Amma daga baya sai na gano mama na tana gaya min haka ne don kawai ta kwantar min da hankali.
Sai dai ran da abin ya bayyana.
Ki yi haƙuri, Allah ba zai hukuntar da lamarin ki ba.
Amma me yasa ni kaɗai haka take faruwa da ni, Umma?
Zainab kenan, naki kaɗai kika sani, da za ki ji labarin waɗansu, naki ba komai ba ne akan wannan.
Amma ni babban abin da yake damuna, Umma, shine bai wuce rashin sanin abin da yasa mutane suke guduna ba.
Ba wani abu ba ne, duk wannan ba zai wuce nasaba da talaucin da muke fama da shi ba.
Dama mahaifina ya ce ki tambayi ummanki idan za a turo magana aurenki ina za a je a tambaya.
Ban fahimce ka ba, malam.
Ina maganar wurin mahaifinki za a je ko kuma gurin yan uwansa.
Ki haƙuri da abin da za ki ji a bakina.
Na san ba zai taɓa yi miki daɗi ba. Ban ga dalilin da zai sa in ɓoye miki ba. Saboda komin daɗewa, komin daɗewa dole ki ji. Da ki ji a bakin wani ko wasu gara ki ji a bakina. Na sani idan kika ji labarina ba za ki taɓa yi min uzuri ba, kuma ba za ki taɓa yafe min ba. Amma Umma, wani wani irin abu ne da har za ki min shi a rayuwata ba zan iya yafe miki ba. Na haife ki, amma na yi sanadiyyar zuwan ki ne duniya ba ta hanyar aure ba. Umma, kina nufin cewa ni shegiya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, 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 ki daina kuka. Umma, ki daina kukan nan. Hawayenki ya fi komai tsada da daraja a idona. Kuma wannan abin da kike yi ya tabbatar da cewa kin yi nadamar abin da kika yi a baya. Kuma ki daina tunanin wannan abin zai dame ni kamar yadda kike zato. Umma, ki haƙuri.
Allah ya miki albarka, Zainab. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Haka na ci gaba da kwantarwa da mamana hankali, na ci gaba da bata haƙuri. Amma a zahirin gaskiya abin yana damuna matuƙar gaske.
Hakikanin gaskiya na tausaya ma rayuwarki. Na ga kes kala-kala, amma ban taɓa karo da irin naki.
Malam kenan. Ya wannan maganganun mahaifinka ya gaya maka ba. Sai dai a cikin maganganun wannan ita kaɗai ka ɗauka a matsayin dalili don ka zo min da shi.
Wallahi ban san komai game da ke ba. Ko wannan magana da kika sake, kin sake saka ni cikin wani ruɗu.
To bari in cire ka. Bari in faɗa maka abin da kake so ka ji daga gare ni. Ni shagiya ce, ba ni da uba. Shi ne abin da kake so ka ji?
Zainab! Zainab!
Bayan mun yi haka da shi, ya je gida ya kira ni a waya na ƙi ɗauka. Amma daman kafin hakan akwai abin da nake shakku a kaina.
Ban fahimce ki ba. Kamar me kenan?
Mamana ba ta son ta ga na yi saurayi. Duk nagartarsa kuwa sai ta yi iyayenta don kar na kula shi.
Ni dai da za ki bi tattawa, fita daga dukkan harkar samarin nan. Ki kula da harkar haddanki. In ya so, in kika tafi jami'a, kika gama digiri ɗinki sai ki aure.
To shi kenan Umma, idan har umarni kike bani, zan yi yadda kika ce. Idan kuma shawara ce, ni a ganina na fi son na yi aure. In ya so in na je gidan mijina sai na ci gaba da karatun a can.
Shi kenan tunda haka kika zaɓa.
Umma ki yi haƙuri, tun da ba kya so insha Allahu ba zan sake kula kowa ba.
Ba haka nake nufi ba. Kawai ina ji miki ne. Kada ku zo daga baya ku rabu. Ya zo abun yana damun ki.
Umma, ga dukkan alamu shi wannan da gaske yake so na.
Ai duk wanda suke zuwa da haka suke zuwa. Daga baya abun yake canzawa.
Amma Umma, ke kina tunanin shi ma wannan ɗin zai iya canjawa kenan daga baya ya zo ya ce baya so na?
Ba haka nake nufi ba.
A wasu lokutan mama na har faɗa take yi. Ashe hakan yana da nasaba ne don gudun kada a zo neman aure na sirrinta ya bankaɗa.
Assalamu alaikum. Ina zuwa da Allah zan kira ka, ina wani abu ne.
Ke, wato duk abin da bana so shi kike yi ko? Saboda ba kya jin magana. Shi kenan. Ki ci gaba da abin da kike yi.
Allah sarki, ni fa kin sai yanzu na fita sai mahaifiyarki akan ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan daga ina fa?
Daga ofisin kwamanda.
Okay. To alhamdulillah.
Sai an jima.
Sai na gode wa rahmatullahi kenan. Ina jin.
Yauwa, akwai abin da na manta ban faɗa maka ba.
Ok, ina da wani uzuri da Allah kai haƙuri, bara ina gama insha Allah zan kira ka. Ok, to na gode. Afuwan fa, ki haƙuri.
Ba komai malam.
Ina sauraron ki.
Daga nan sai na je gidan su Zara na same ta. Don jin ko maganar da yayi Ibrahim ya min tana da nasaba da abin da muka yi da ita.
Ina san ba wata kalmar da zan gaya miki da za ta haƙuntar da ke game da yanayin da ke ciki. Kuma ya zama dole na baki haƙuri don ba zan yi shiru ina kallon ki kina kuka ba.
Wannan kalmar ita koyaushe ake faɗa min. Kuma wannan wani abu ne da ya faru a rayuwata wanda ba ni da hurumin iya goge shi. Amma wannan har ya isa dalilin da zai sa a guje ni?
Ba haka ba ne ba Zainab. Kin ga kowa da kika gani a rayuwar nan yana da irin ƙaddararsa. So ya zama dole ki haƙuri da duk yanayin da kika tsinci kanki.
Ƙaddara. Ƙaddara fa kika ce. Ni kaɗai ƙaddara ta tsana? Me yasa duk sauran mutane ƙaddara ba ta so musu ba?
Ki gode ma Allah Zainab. Da za ki ji labarin wani na tabbata sai kin matuƙar mamaki. Sabida naki ma za ki ga cewa bai ma kai a zauna a labarinsa ba.
To na ji. Amma ina so ki faɗa mun wa kika sani wanda ba shi da uba, ba shi da wa, ba shi da wani wanda zai je ya kai wa kukansa a duniya.
Me aka ce wa Zainab? Me kuka ce mata? Na zo ina cikin shigowa mun haɗu da ita, na yi ta gaya min abin da aka ce mata, ta ƙi ta gaya min, kawai ta yi wucewanta gida.
Umma na, anya ba ta ji abin da kike faɗa ba kuwa?
Kada kai kokwanto, tabbas ta ji abin da muke faɗa.
Kuma me kuka ce wa Zainab ne?
Ki haƙuri.
Salamu alaikum. A bada kuka.
Wa alaikum salam. To, ta nawa?
Da 50.
Ko? A'a, wa alaikum salam. To, ke ce a gida?
Na zo a daidai kin gama. Wallahi ni ce, ina yi.
Sannu, ina gajiya, ya gida?
Wallahi lafiya.
Kuma ki zo mu je mu zauna.
Kake damu, ba shi ya kani ba dai kawai.
Ba za ki zauna ba?
A kake damu. A kake damu.
Ina fatan dai wannan zuwan naki ya sha bamban da sauran zuwan da kike yi nan gidan.
Ki sa dai a cikin ranki cewa duk lokacin da kika gani a cikin gidan nan dai zancen fa ɗaya ne. Wai ko ni in tambaye ki, ina Umma take?
Wallahi Umma tana ɗaki tana bacci.
Daman fa yayan ya aiko ni wurin ki. Amma dai wannan karan dai aiken da ya sha bamban da sauran aiken da yake min. Kuma ya ce ko da ya sake ganin ki ba zai sake haɗa ido da ke ba, amma yana so ki bashi wannan damar. Kuma ya ce na tunatar miki da cewa don haka da alkhairi ya zo miki. Saboda haka bai cancanci irin wannan sakamakon daga wurin ki ba.
To waɗannan maganganun sun yi.
Iya abin da zuciyata ba za ta iya ba.
Na sani, na sani Ibrahim. Na san kana so na, kuma ka nuna ƙauna da kulawa a gare ni. Amma wannan matakin da muka ɗauka shine ya fi dacewa da mu.
Ba shi ba ne Zainab. Ba shi ba ne. Ya za a yi sai da zuciyata ta zama taki, taki ta zama tawa, sannan yanzu a ce za a raba mu da ke. Hakan ba zai yiwu ba Zainab.
Kana nufin ka ce ka fi ni sanin abin da ya kamata mu yi ni da mahaifiyata?
A'a, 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 ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Amma ko mahaifiyarki inda za ta ji yanda muke ji a cikin zuciyarmu, da ba za ta so ta ce mu raba mu da ke ba. Bayan mun zama na zama ke kin zama ni. Dan Allah ki musu magana, kar su yi min haka. Kin ga ina ƙaunar ki, dan Allah. Dan Allah ki musu magana.
Sanin hakan ne yasa ta ɗauki wannan matakin. Don gudun kar wannan abin ya ci gaba da faruwa tsakaninmu, har mu zo mu kasa kontrolin wannan abin. Haka Allah ya ƙaddara Ibrahim, wannan shine ƙarshen labari na tsakanina da kai.
Da kin san yadda zuciyata take ƙuna idan kika furta kalmar rabuwa tsakanina da ke, da ko bayan ba raina da baki furta ba. Haba Zainab.
Ta ya za mu ci gaba da rayuwa Ibrahim, bayan ka san mahaifinka baya son aure na da kai?
Umma na tana son aure na da ke.
Na sani, na san tana so, to amma ka san ba ita ce matsalar mu ba ko? Ta ya za a yi mu ci gaba da zama tare Ibrahim, bayan ka san ko ba daɗe ko ba jima sai mun rabu?
Ina so ki min alfarma guda ɗaya dan Allah. Dan Allah.
Wace irin alfarma kenan?
Ina so ki bani nan da jibi. Ni na san abin da zan yi a kai. Amma ina roƙon ki dan Allah, idan na zo wajen ki duk yanda za a yi ki ƙoƙari mu haɗu da ke dan Allah. Ki taimaka. Malama Zainab, duk abin da zan iya yi na yi, amma abin ya fi ƙarfina bayan da zan yi. Ki haƙuri.
Na sani, na san kai ma tarayyata da kai ba za ta ɗauki dogon lokaci ba. Shi yasa tun farko na ƙi yarda mu saba da juna.
Haka ne. Amma ina so ki san cewar ba na yi haka ba ne don in cutar da zuciyarki. Kawai ba yanda zan yi ne. Faɗan da ya fi ƙarfinka, ka mai da shi wasa.
Na san ba da gangan kai ba. Kamar yadda duk waɗanda suka zo neman aure na a baya ba su yi da wasa ba.
Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa kika fahimce ni, kika gane cewar ba na zo ne don in yaudare ki ba. Amma don Allah, duk wata buƙata idan ta tashi taki, ina so ki tuna da ni, kar ki manta da ni. A shirye nake da in taimake ki.
Na gode, na gode sosai. Kuma kai ma ka shiga rayuwata. Ka rubuta wani abu da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. Na gode da kulawarka a gare ni.
Ki haƙuri, ƙaddara ce kowa da kalar shi. Mu ta ma a haka ta zo. Dan Allah ki yi haƙuri, ba a san raina ba ne. Zainab, Zainab, Zainab.
Shi ma labarin Ibrahim ba shi da bambanci da na sauran.
Allah sarki, Allah mai yadda ya so da bayansa. Hakika duk da ban ji ƙarshen labarin rayuwarki ba, na san akwai darasin da zaki ɗauka a cikin ta.
Wannan kaɗan ne daga cikin labarin rayuwata.
Ha? Zan yi mamakin idan duk abin da kika faɗa min ya zama gaskiya.
Sai kuma labarin Nuhu. Bawan Allah, kuma mutumin kirki.
Umma, har idan kin amince, wannan ba wani abu ba ne mai wahalarwa. Mahaifina ne ya ji labarinta, ya bani izinin na zo na nemi aurenta.
Kai kuma naka salon yaudara kenan. Watan ka san cewa ba zan amince da kasantuwar ku tare da ita ba. Shi yasa ka biyo ta wannan hanya?
A'a Umma, wallahi da gaske nake. Kuma har idan kin amince, wannan abin ba zai ɗau wani lokaci ba.
Umma, dan Allah bana son ya karya miki zuciya har ki zo ki aminta da shi. Dan Allah kar ki yarda da abin da yake gaya miki.
Idan kika yi haka, baki kyauta ba. Tamkar kina ƙoƙarin rushe wani abin kirki ne wanda ake ƙoƙarin ginawa. Shi kuma rushe abin kirki ba abu ba ne mai kyau.
Ba zan taɓa yadda daɗin bakinka ya ruɗe ni ba. Kuma idan magana aure ce, ni yanzu kwata-kwata ba aure ne ma a gabana ba.
Zainab, bai kamata ki rinka faɗan haka ba.
Idan har aure ne, ni na haƙura da shi ma a rayuwata. Domin ba ni ce mace ta farko da hakan ta fara faruwa da ita ba a cikin rayuwarta.
Umma, ki rinka jin irin abin da take faɗa. Don Allah ki roƙe ta, ta amince da ni kuma ta bani dama.
Zainab, duk da cewa ni na ɗaura ki akan wannan akida na cewa kake kula kowane ɗa namiji, amma wannan karin ni nake neman alfarma ki amince da shi.
Haka soyayyata da Nuhu ta fara. Ya ƙaunace ni, kuma sunansa ba zai taɓa gogewa daga cikin ƙwaƙwalwata ba. Sai dai kuma duk daga cikinsu shi kaɗai ne ba mu daɗe tare ba.
Kai, amma duk da babansa ya amince, to me matsalar?
Umma, sannu. Umma, ai da kin bari na ƙarasa sai na zo na yi wanke-wanken ko?
Ai babu komai, yau ɗin ne na ga kin gaji da yawa ne, kin yi wannan, kin yi shara, kin yi waye, shi yasa.
Umma, da dai kin kawo na yi.
A'a, ba komai wallahi. Kaman waya fa ake miki.
Wayar kawo?
Salamu alaikum.
Ba na jin me kake cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Mahaifinsa ne Allah ya mai rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne yi yanda ya so. Allah mun gode maka.
To, bayan rasuwar mahaifinsa sai yanke shawarar ya rabu da ke?
A'a, ko kaɗan. Shi ma ya yi matuƙar iyayensa don ganin ya aure ni. Amma
Babu yadda ban yi da shi ba. Har yana cin alwashin cewa ko da baba yana raye ba zai bari na aure ki ba. Wai dama bai san ke zan aura ba?
Nuhu, ina son ka. Kuma na gode da irin gudunmuwar da ka bani a rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da kai ba.
Kada ki damu. A shirye nake da na taimaka miki a koda yaushe idan kina buƙata.
Domin hankalina ya tashi matuƙa. Ban taɓa ganin mahaifiyata a cikin wannan halin ba. Sannu Umma. Sannu Umma.
Fata, jikina ya yi zafi, kaina ya yi nauyi.
Sannu Umma.
Ki ban tofi.
Sannu Umma, Allah zai baki lafiya.
Ki ban tofi.
Sannu Umma. A wannan ranar ba mu yi bacci ba. Ina idar da sallar asuba na kira Nuhu domin ya kawo min ɗauki. Yana zuwa ya ɗauke mu sai asibiti.
Duk abin da na gaya miki gaskiya ne kuma haka zancen yake.
Ban san me yasa kake son ka ɓoye min ba. Amma shi kenan tunda haka ka ce, bari na shiga ciki ko tana buƙatar in bata wani abu.
Ba damuwa.
Haka dai Nuhu ya yi ta faɗa min abin da likita ya faɗa masa. Washe gari likitan ya tura a kirawo Nuhu. Baya nan, sai ya aika a kira ni.
Yau Allah ya sunan ki ne?
Sunana Zainab.
Babban suna kenan. Sunan mahaifiyata ne. Zainab, ina so ki cire damuwa daga jikinki, na ga duk kin damu. Insha Allah za ta samu lafiya.
Don Allah doctor, da gaske kake za ta samu lafiya?
Da gaske insha Allah.
Sai dai ina zargin ba wannan maganar ka faɗa wa Nuhu ba.
Wani abu ya ce na faɗa masa?
A'a, kawai dai yanayin da na gan shi ne. Na tabbatar da a ce wannan maganar ka faɗa masa to ba zan gan shi a wannan yanayin ba.
Ko ɗaya. Ban gaya masa wani abu. Abin da kawai na san na gaya masa, na ce tana buƙatar kulawa. Kuma sai an kula da ita sosai. Za ta samu sauƙi insha Allah. In tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Shin wancan mijinki ne ko kuma yayanki ne?
Yayana ne.
Ki in na fuskance ki baki da aure kenan?
Ka ji yadda shi kuma doctor ya samu damar shiga rayuwata. Umma ta samu kulawa sosai da sosai.
Allah sarki, in na fahimce ki, shi ma doctor ya nuna yana son ki.
Ƙwarai da gaske. Daga nan bayan na fito daga ofis ɗin doctor, na zo wucewa. Shine na ji wasu nurses suna wata magana wadda ta yi matuƙar ɗaga min hankali. Haka kuwa aka yi. Ina shiga na samu Umma cikin yanayi marar daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, likita ka taimaka min, ka zo ka ga mama na don Allah. Ka taimaka min likita.
Mu je, mu je.
Umma, dan Allah kai ki mutu ki banni. Dan Allah Umma. Umma, idan kika mutu da wa kika banni? Ni kaɗai ce, dan Allah Umma kar ki mutu dan Allah.
Ina so na gode miki cewa dukkan biyayya da ɗa yake wa iyaye kin yi min. Ku shaida, Allah ya shaida. Na yafe miki duniya da lahira. Ina Nuhu yake?
Gani Umma.
Nuhu, ga amanar Zainab. Na gode maka da dukkan ɗawainiya da kai mana. Allah ya maka albarka. Allah ya biya ka a gidan aljanna. Zainab, jikina ya yi tsanani. Ba zan tashi ba. Ina so na bar miki wasiya. A dukkan yanayi da kika tsinci kanki, ki zama mai haƙuri da mai tuna Allah da addu'a. Ina so na yi miki wasiya. Idan Allah ya baki mijin aure, ki yi aure Zainab. In Allah bai baki ba, ki kasance a cikin rayuwa ingantacciya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma.
Ki haƙuri ki daina kuka, amma labarin ki ya kai matuƙa wajen abin tausayi. Ki daina kuka, kin ji ko?
Me na yi wa mutane? Me yasa mutane ba su da adalci? Shekaru nawa ne ina matsayin mutuniyar kirki? Hakan bai amfanar min da komai ba.
Ki haƙuri ki daina kuka. Me yasa kike faɗin haka?
In dai har za ka faɗi gaskiya malam, hakan bai amfanar min da komai ba. Mutane ba su yi min adalci ba. Ban san sanda aka aikata laifin ba. Hasali ma lokacin da aka aikata laifin ban zo duniya ba. Wannan wani irin rashin adalci ne.
Ki haƙuri Zainab, ki daina kuka. Ki ɗauka wannan jarabawa ce daga Ubangiji Subhanahu wataala. Allah yakan jarraba bawansa ta kowace hanya domin ya jarraba imaninsa. Duk wanda ya riƙe kaddara, insha Allah zai ga nasara a tattare da shi. Ki haƙuri kin ji ko? Ki daina kuka.
Gaskiya na yi matuƙar tausaya miki da wannan abin da ya faru. Sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya jikanta sa ta na aljanna.
Amin.
Zainab, idan baki damu ba, zan so ki bani dama in cika wasicin mahaifiyarki.
Ban fahimce ka ba.
Ma'ana, ina so na aure ki.
Har yanzu ban fahimce ka ba, Dakto, domin ni na cire rai da samun miji a rayuwata.
Let's assume yanzu idan kika samu zaki.
Na san ba zan samu ba ma.
To, ki kaddara kin samu yanzu.
Wa kenan?
Ni zan aure ki.
Ba kai ne mutum na farko ko na biyu da ya fara faɗa min wannan ba a rayuwata, don haka wannan maganar taka ba za ta taɓa ɗaga min hankali ba.
Haba Zainab, me yasa kike furta wannan kalmar? Alamu ne na karaya ciki. Ki da confidence a kanki ne?
Mutum irin ka ya fi ƙarfin auren mace irina. Bai kamata yadda kake ɗan asali mai cikar kamala a ce ka auri mace irina ba.
Dakata. Ba na so ki dinga min wannan bayanin. Already na riga na bincike duk abin da zan sani a kanki, na sani daga gurin Nuhu. So saboda haka ba na buƙatar wani ƙarin bayani daga gurin ki. Komai na riga na san shi a kanki. Ki kwantar da hankalinki, ni zan aure ki.
Kada ki ce na yi garaje, shi wannan gidan da kika zauna gidan waye?
Gidan yayar Nuhu ne. Shi ya ɗauke ni ya kai ni gidan. Amma wannan gidan shi ne sanadiyar lalacewar rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa kika faɗa haka?
Zamana a wannan gidan Shi ne sanadiyar duk abin da ya same ni a rayuwata. Mai gidan ya yi amfani da maraici na ya lalata rayuwata. Sakamakon haka na ɗauki matakin na gudu, saboda idan har matarsa ta san abin da yake faruwa tsakanina da shi, komai zai iya faruwa.
Amma kin yi kuskure. Bai kamata ki ɗauki wannan hukuncin da kika ɗauka ba. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinta, ki tuna babu inda ake gyara ɓarna a cikin ɓarna. Kin san me nake so da ke yanzu?
A'a, sai ka faɗa.
Ki tuba ga Allah. Kuma ki yi nadamar da na sanin aikata laifin da kika yi.
Haƙiƙa na yi nadamar duk abin da na yi a rayuwata, kuma ina nadamar duk abin da na aikata a baya.
Don haka idan kin amince zan aure ki.
Za ka aure ni malam? Duk irin wannan halin da na shiga? Amma ka amince za ka aure ni?
Insha Allah.
Za ka aure ni malam a haka duk tarin abubuwan da na yi a baya baka duba su ba.